Wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkamu da haɗuwa a wannan rana ta Larba, Larba ta 18 ga watan Zulƙaida na shekarar hijira 1444, wanda ya daidai da 7 ga watan bakwai, shida ko? 7 ga watan shida na shekara ta 2023. Allah ya sake kawo mu wannan rana ta Larba, wadda muke da wani hadisi mai ratsa zuciya, hadisi mai yanke dogon guri. Hadisin namu na yau hadisin Abdullahi Ibn Umar ne, wanda Imamul Bukhari da Imam Muslim da Ahli Sunan suka fitar. Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin Abdullahi Ibn Umar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan wata rana, ruwayoyi sun zo daban-daban. Wani lokaci an ce bayan dawowarsa jim kaɗan daga Tabuka, wani lokaci Jabir ya ruwaito ya ce ya faɗi wannan hadisi saura wata ɗaya ya rasu, salawatullahi wasalamuhu alaihi. To koya abun yake dai, hadisin mai ban tsoro ne, mai yanke hanzari da dogon guri ga mutum idan mutum ya lura. Hadisin, wato ruwa Imamul Bukhari, ita zan karanta. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa, wato kamar yadda Abdullahi Ibn Umar ya ruwaito, yace salla binan nabi sallallahu alaihi wasallama al-isha fi akhir hayati. Abdullahi Ibn Umar yace Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi muna sallah a ƙarshen rayuwarsa. Shine na gaya muku Jabir a ruwayarsa ya ce sauran wata ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rasu. Bayan ya yi musu sallar isha'i, falamma sallam qam, lokacin da ya yi sallar isha'i sai ya tashi tsaye, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ara'aitakum lailatakum hazihi, fa inna ra'asa mi'ati sana minha la yabqa mimman huwa ala zahalil ard ahad. Ara'aitakum lailatakum hazihi, fa inna ala ra'asa mi'ati sanatin minha la yabqa mimman huwa ala zaharil ard ahad. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa sahabbai. Saboda haka wasu ruwayoyi suka ce fawahilan nas ko fawahalan nas, mutane suka ɗimauta, suka gigita, suka shiga bincike mi Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nufi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya masa sahabbai bayan sallar isha'i ya tashi tsaye yayi musu huɗuba, yana mai yi musu wa'azi a taƙaita dogon gori, rayuwar ba ta da tsawo fa, ba komai ake iya samu a rayuwa ba, saboda haka komai a yi shi a takaicen takaitawar, rayuwar ba ta da tsawo, rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ara'aitakum lailatakum hazihi, yace kun gan ko kun san wani abu, ko kuna son in sanar da ku wani abu a daren nan naku na yau? To haƙiƙa duk wani shekara 100 da za ta zo, ba wani mutum ɗai da zai rage daga cikinku a bayan wannan ƙasa. Ba wani daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana da su a yanzu cikon shekara 100 za su zo kuma su riske shi yana da rai, babu shi. Wato ma'ana kowa zai rasu kamin shekara 100 nan gaba. Kamar yanzu a ce ba wani wanda 2123 za ta iske a raye, duk wanda yake bayan ƙasa kuma. Yanzu misali, sauran shekara nawa a samu shekara 100? Eh, sai an samu shekara 2123. Su za a samu shekara 100 ko?
Injiniya, ya lissafi yake? Muna son mu shekara 100 nan gaba. Eh, 2123 kenan ko? 2123 shi zai ba mu shekara 100 nan gaba ko? To ba wani daga cikinmu yanzu, ko a cikinmu ba wanda zai kai 2123, babu shi. Kamar haka ne sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa sahabbai, ba wani wanda shekara 100 za ta cika yana raye a bayan wannan ƙasa. To saboda haka ga wannan magana dole ta ɗimauta a mafi yawan mutanen da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman sahabbai ne suna sauraren sa salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wato wannan ya zama ilmi na ilmin annabci, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama kawai zai iya faɗin wannan. To akwai ruwaya da ta zo, wata ruwaya da take cewa ma min nafsin manfusa, haka wannan ruwaya ta zo, wato domin ta fassara mana me ake nufi da wannan ruwaya ta Bukhari. Ma min nafsin manfusatil yawm ya'ti alaiha mi'atu sana wa hiya hayya. Babu wata rai wadda aka busa ma rai daga yau wadda za ta iya cika shekara 100 ta kasance kuma tana raye. Ba wai an ce ba wani rai da ba zai yi shekara 100, a rai za ta yi shekara 100, amma maganar da ake duk wanda yake nan ba zai iya cika shekara 100 nan gaba ba. Misali, average a ce kowa a wurin ne ya kai shekara 40, to in kai shekara 100, 140 kenan. Kaga ko? Su so da haka ba wani rai, bale su wasu sun shekara 50, wasu ce Annabi sallallahu alaihi wasallam misali ko da yake magana ya kai shekara 63, kaga ba zai koma shekara 100 ba, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Haka ma sahabban da suke tare da shi, in ba yara daga cikin sahabbai ba, shekarun sun kai. Saboda haka mu rage dogon guri, ko mu da muke na yanzu ba wata rai da shekara 100 za ta sake zagaya mata tana da rai. A ce an kai 2123 ana da rai, ba wata rai, sai dai kila yaran da za a haifa nan gaba, ko wanda aka haifa jinjirai haka, ta yi za su yi shekara 100 nan gaba. To saboda haka wannan hadisi yana ratsa zuciya, mu rage makanmu dogon gori. Rayuwa a taƙaice take, mu shiga hada-hada irin ta addini domin mu samu koma kyakkyawa, haka ake so. Mun gane ko? Amma wannan bata hana ka yi neman abinci ba, bata hana ka yi neman arziki ba, bata hana ka yi karatu ba, bata hana ka yi neman ilmi ko wani aiki, bata hana komai da komai ba, amma ka san rayuwar ba ta da yawa. Rayuwa a taƙaice take, sannan ba dukan abin da aka yi gori ake iya cimmawa ba, ba komai ake iya cimmawa ba daga cikin abubuwan da aka yi gori. Saboda haka Imamun Nawawi ya ce, abinda ake magana da wannan, ya ce almurad anna kulla nafsin manfusa kanat tilka laila alal ard la ta'ishu ba'daha akthar min mi'ati sana. Yace abinda a fassara wannan hadisi, duk da take raye a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake wannan magana, to ba za ta sake rayuwa fiye da shekara 100 ba, wadda dai aka yi magana da ita a wannan dare ɗin, ba za ta yi rayuwa fiye da shekara 100 ba. To akan fassara wannan hadisi an samu wasu malamai daga cikin malaman hadisi waɗanda suka yi wariya, suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka, to ai shi ko Hadar, Annabi Hadar ko waliyin Allah Hadar, sun ce kenan ya mutu. Tun lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi haka sun ce ya mutu. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mimman huwa ala zaharil ard, shi kuma ai a ruwa yake. Sannan akwai mala'iku, ai mala'iku ba su mutu ba, suna nan, ko da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi, domin su a sama suke. Mun gane hadisin bai iya zama da aka ce wai mimman huwa ala zaharil ard a ce mala'iku sun mutu, ko wannan Haidar wanda ake cewa Haliru, ko ba haka ba, wannan waliyin ko wannan annabi misali a cewa ya mutu tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan bai shafe shi ba. Yana magana da mu ƴan adam da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda suke raye a bayan ƙasa, banda wanda suke cikin ruwa, banda mala'iku da suke cikin sama.
Wato amun ne amma urida bihi al-khusus. Ma'anar tana da ma'anar duka, amma ba ta shafi kowa da kowa ba. Kama a ce wai mala'iku ma da suke bayan ƙasa, inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ard, a ce wai su ma sun mutu. Ko ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, a ce su ma babu su. Qul yatawaffakum malakul maut allazi wukila bikum, a ce shi ma babu shi. Wannan bai shafe su. Mu kawai ‘yan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake magana da mu, kuma maganar shi salawatullahi wa salamuhu alaihi ta tsaya gare mu kawai mu ‘yan adam, bata shafi ba. Yana nufin wannan ƙarnin zai ƙare kamin shekara 100, ba wanda zai rayu fiye da shekara 100 daga wannan daren da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake faɗar wannan magana, kuma haka abin ya tabbata, ba wanda ya rayu fiye da wannan shekaru. Saboda haka mu taƙaita mu kanmu, duniyar nan ba a cin mata, ba a cin mata. Duniya tana da shekaru, miliyoyin shekaru, amma ba wanda ya cin mata. Kowa ya yi dai abin da yake iya ya wuce. Tun daga labarin su Ƙarun, su Haman, ko kuma shi ubangijin nasu duka Fir'auna, wanda suka yi mulki da wannan, wanda suka yi kuɗi da wannan, wanda suka yi waziranci, aka ji su ko'ina ko'ina, Ƙur'ani ya ambace su. To su ma haka suka tafi. Ga Adawa, ga Samudawa da suke cewa man ashaddu minna quwwa, wa ya fi mu ƙarfi? Su ma duk an gargada an tafi, yau ba ko ɗaya, sai dai labarin ga da ake yi. Ta saboda haka mu taƙaita mu kanmu dogon guri a wannan duniya, mu shagaltu da addini, mu himmatu da addini, shine mafita kawai. Ba wata mafita sai addini, shine mafita. Kuma addini kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, ba wata hanya sai wannan. In mutum ya bi wannan hanya to zai samu mafita, in kuma ya bi wasu 'yan hanyoyi to sai ya ɓatar da kansa, kuma sai ya ɓace, ba zai ribanci rayuwarsa ba. Da kuma wannan hadisi shine ƙarshen wannan lecture tamu ta yau Laraba. Sai wani lokacin Allah mai kowa mai komi ya nuna muna, sai mu sake sabuwar faɗakarwa. Na'am, in akwai tambaya sai a yi. Alaikum assalam.